Nan ma dai ƙungiyar Yau da Gobe ta yaba wa gidan talabijin da rediyo na Muhasa bisa ƙoƙarin da kafar ke wajen kawo ingantattun labarai da rahotannin da suka shafi al'umma kai tsaye da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Jawabin hakan na zuwa ne dai yayin da ziyarar sada zumunci da tawagar ƙungiyar ta kawo a gidan talabijin da rediyo na Muhasa a yau Lahadi.
Da yake jawabi yayin ziyarar da ƙungiyar Yau da Gobe ta kawo gidan talabijin da rediyo na Muhasa, sakataren ƙungiyar Sha'ibu Tela ya bayyana cewa ƙungiyar ta gamsu bisa yadda gidan talabijin Muhasa ke ƙoƙarin kawo rahotannin da suka dace tare da bibiyar al'amuran da suka shafi al'umma domin kawo maslaha a cikin al'umma.
Idan wani abu ya ɗan faru, ko abin al'ajabi ko abin kyautatawa haka, to za mu iya yin magana ko ta muryar a shafukan Facebook ne da muke tare da ku, ko kuma dai haka dai wata za mu iya sanar muku, amma mu tabbatar da cewa abin ingantacce ne, sahihi ne, ya faru da idonmu muka gani ko kuma ba da idonmu muka gani ba, mun tabbatar abin ya faru, sai mu zo mu kawo muku rahoto, kuma za ku shi kuma za ku yi ƙoƙari ku ga kuma kun ɗora shi a ciki, ko ɓangaren ƙorafe-ƙorafe ko kuma ɓangaren gyara ko kuma dai haka dai abin al'ajabi wanda mun san ana amfani da shi a kafar sadarwar nan. Sannan kuma godiya ga Muhasa Rediyo, gaskiya na ji daɗi ni Muhasa Rediyo ta ɗauki ƙafa da ƙafa ta je har garin Saidawa ta ɗauki rahoto. Gaskiya ina godiya da wannan abu, gaskiya ba ƙaramin jin daɗi da nake ba, kuma ina alfahari da Muhasa Rediyo. Misali da nake bayarwa yanzu, duk lokacin da aka ga cewa harkata in dai ba harkar ɗinki ba ce ba, idan aka ga na sa sabuwar riga ko kuma na sa wani yanayi, kawai ba abin da za a ce da ni, kawai sai dai Muhasa Rediyo. Wallahi akwai mutanen da a garinmu da Muhasa Rediyo suke kirana saboda alaƙata da Muhasa Rediyo.
To ina fata da Muhasa Allah ya Ubangiji ya ƙara nisan zango. Sannan kira na ga Muhasa, don Allah ta dubi shirin nan da muke so mai farin jini wanda muke jin daɗinsa a kowane lokaci, wato shirin Kano da Kewaye. Wannan shiri kuma yana faɗakar da mu domin akwai garuruwan da bamu sani ba a cikin ƙwaryar birnin Kano, unguwannin da bamu sani ba. Tasilar shirin wannan shiri kuma mun san sa kuma muna alfahari da shi.
Kuma gaskiya muna godiya, Allah saka da alkhairi, don canjin da aka samu an samu ci gaba sosai. Wayansu ma da wanda ba sa samun dama yau sun samu dama sun shigo, sababbi ma kuma ana ta karɓar su. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
A nata ɓangaren, shugabar gudanarwar tashoshin gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Hajiya Aishatu Sule, ta yaba bisa wannan ziyarar da ƙungiyar ta kawo gidan talabijin ɗin.
Muna alfahari da ku saboda ku masu sauraronmu ne, ku masu bibiyanmu ne, kuna ba da guduma sosai wajen ci gaban gidan nan. Domin ku muke yi, domin ku muke gabatar da shirye-shiryen nan, kuma muna jin amanku tunda sautari kuna bugo waya kuna ba da shawarwari masu ma'ana a cikin shirye-shiryenmu. Muna alfahari da wannan ƙungiya taku. Alhamdulillah, Allah saka da alheri, Allah ƙara zumunci. Idan da wani abu da kuke ganin ya kamata mu gyara ko mu duba, shi ma ya kamata za a iya rubutowa a rubuce ma a ƙungiyance, a ce an rubuto Muhasa ga wasu abubuwa da muka hango ko kuma wasu shirye-shirye da kuka gani duk a cikin shirye-shiryenmu ba ma yi, sai mu shiga mu karɓi wannan shawarwari naku, mu zauna mu duba mu ga yiwuwar aiwatarwa.
Yayin da a nata ɓangaren shugaban sashen gudanarwar shirye-shirye Binta Abba Yakasai jaddada goyon bayar tashar bisa wannan ziyarar da ƙungiyar ta kawo.
Babu abin da za mu ce muku gaskiya sai godiya da kuma fatan Allah ya ƙara zumunci, saboda ku nuna haƙiƙa kuna yi da Muhasa kuma soyan Muhasa ne. Dukkaninku da kuka yi magana kowanne na ɗauki muryarsa, saboda yawanci duk a cikin shiri Hajiya zaki ji wani, zaki ji ko ban riƙe suna ba amma murya ina riƙe murya. Duk shirin da ake yi in Allah ya yarda, in dai live ne za a shigo, to zaki ji su sun shigo sun bada. To muna godiya sosai, Allah ya ƙara zumunci.
Ziyarar dai na a matsayin wata hanya da za ta ƙara ƙulla dangantaka tsakanin gidan talabijin da rediyo na Muhasa da sauran ƙungiyoyi na al'umma domin kawo abubuwa da ke ci gaba da faruwa a cikin al'umma. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.